Magana ta gaskiya, lokacin da na ga wannan maganar cewa Amerika ta danganta Rabi'u Musa Kwankwaso da maganar kashe-kashen Kiristoci da ake a Najeriya, na tambayi kaina abubuwa guda biyu. Shin wai a ina ne ake kashe-kashen Kiristocin a faɗin Najeriya? Wane Kiristoci ake kashewa a Najeriya? Amma kowa ya sani, it is very very clear yadda ake faɗan ta'addanci, ana kashe Musulmi 'yan arewa. An bi mu a masallatai an kashe mu. An bi mu a cikin gidajenmu an kashe mu. An bi mu a local governments ɗinmu an sace mutanenmu, an kashe, an kai daji, an wulakanta. Kowa ya san irin wannan ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya. Wanda Najeriya nan fa ta kasu kaso biyu, akwai kudancin Najeriya, akwai arewacin Najeriya. Amma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa kullum kaji sun faru ne a arewacin Najeriya, wanda an zuba ido kuma an ki ɗaukar matakin da ya kamata. Magana ta biyu, idan ka tafi, mutane nawa aka kashe a kudancin Najeriya waɗanda musulminmu ne? Kwana-kwanan nan last abin da ya faru, akwai waɗanda suka tafi almajiran Sheikh Dahiru Bauchi, wanda akan hanyar ta dawowa gida aka samu wani gari na Kiristoci suka kashe su, suka kwankwatse su, suka yi musu yankan rago su daga cikinsu. Irin wannan abin fa ya faru daban-daban. Idan ban manta ba, a kwanakin baya ne aka samu wasu a kudancin ƙasar nan, mutanenmu sun dawo daga fatauci, suka banka musu wuta, suka ƙona su, wanda da arewacin Najeriya babu inda hankali bai tashi ba. Duk waɗannan abubuwan fa suna faruwa. Ana yi wa 'yan arewan mu cin kashi a kudancin Najeriya, wanda waɗanda suke mana wannan cin kashin Kiristoci ne. To saboda haka yau ba magana ce ta bambancin ra'ayin siyasa ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya sani cewa a siyasance ba ma zama inuwa ɗaya da shi. A siyasance ba ma tare da shi ta kowace irin fuska, ta kowace irin siga. Amma ko shakka babu, rashin adalci ne musulmin arewacin Najeriya, musamman na jihar Kano, su yi shiru su zuba ido a danganta ɗan uwan musulmi ɗan jihar Kano, for that matter shugaba, a ce an danganta shi wai da kashe-kashen Kiristoci a arewacin Najeriya ko a Najeriya. Wannan rashin adalci ne kaɗan, wannan al'amari ne wanda bai kamata mu zuba ido, mu sanya ido mu yadda da wannan al'amarin ba. Saboda ba Rabi'u Musa Kwankwaso da kadai ake taɓa ba, ana taɓa arewa ne, ana taɓa shugabannin arewa ne, ana taɓa mu musulmi kuma gabaki ɗaya. Saboda haka generality na musulmi duk inda yake a Najeriya ya kamata ya fito ya ba wa Rabi'u Musa Kwankwaso kariya akan wannan al'amarin. Saboda babu dalili da za a jingina masa wannan al'amari. Idan an jingina masa, wace hujja America take da shi wadda za ta zama gamsasshiyar hujja ce da mu musulmi al'umman Najeriya za mu yadda da wannan batun da aka jingina wa ɗan uwan musulmi? Wannan is beyond politics. Ya wuce maganar siyasa. Kamata ya mu fito mu kishin addinin mu, mu kishin arewar mu, mu kishin Najeriyar mu. Bar za a yi wata ƙasa ta soko mana kai ta zargi ɗaya daga cikinmu da kashe-kashen Kiristoci. Wannan kabilanci ne, ƙarya ne, kuma wannan abu ne wanda bai kamata mu ɗauke shi ba. Ina fatan wannan zai zama kira ne da babban murya ga dukkanin wani influencer, ga dukkanin wani blogger, ga dukkanin wani wanda yake amfani da social media sakonsa yake kaiwa. Lallai lallai mu fito mu yaƙi wannan kalmar da ake jingina ta ga ɗaya ga cikin shugabanninmu a arewacin Najeriya musulmi da cewa wai yana da hannu wajen kashe-kashen Kiristoci a Najeriya. Kai kana jin wannan magana, kai ka san magana ce ta kabilanci, kai ka san magana ce ta iskanci, kai ka san magana ce ta wulakanci da raini. Kai ka san akwai wata manufa akan wannan batun. To alhamdulillahi jama'a, alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala jama'a. Jama'a, addu'o'inku da kuma yadda kuka dinga reposting, kuna sharing, kuna ta addu'o'i jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'o'inku jama'a. Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, idan ba a manta ba, a jiya na yi posting ɗin wannan yaron wanda nake baku labarin cewa an sace shi da misalin ƙarfe 4 na yamma, ya ɓata ɓat ba a gan shi ba. Jama'a, a jiya da misalin ƙarfe 11 aka kira mahaifin wannan yaron, aka ce masa ya zo station, an ga yaronsa. Bayan mahaifinsa ya je station, aka miƙa masa yaronsa cewa gashi an gan shi. Amma akwai abubuwa ƙwara biyu da suka faru jama'a, wanda akwai alamar tambaya a kai. Na farko, wannan yaron kayan da suke jikinsa an canza masa kayan da suke jikinsa.
Kayan da ya fita da su, kayan da aka ɗauke shi da su, kayan da ya ɓata da su, ba su ne waɗanda aka je aka tarar da su da shi ba, jama'a. To bayan haka kuma mahaifinsa ya tambaya ya ce, su wane ne waɗanda suka tsinto wannan yaron har suka kashi wajen hukuma? Ya buƙaci a nuna masa su domin ya ji cewa a ina suka tsinci yaron, ya aka aka canza kayan jikinsa, kaza kaza dai. Akalla dai ya samu peace of mind na yadda aka yi yaron nan ya bata, a ina aka gano shi, ta yaya aka gano shi, a wani hali aka gan shi, a duk irin waɗannan tambayoyin. Hukuma sai ta ce masa ai kawai tun da an riga an ga ɗansa, ya yi haƙuri ya tafi, duk ba sai an yi wani dogon bincike ba, ya ɗau ɗansa ya kama gabansa. Kuma haka aka yi. To jama'a, daga ƙarshe dai muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare faruwar haka a gaba jama'a. To amma dai jama'a, a lura ƙwarai da gaske, musamman yanzu lokaci ne na siyasa da ya taho. Yara za ka dinga jin labarin an sace, an bata. Har akwai harkar nan ta tsaface-tsaface, akwai harkar nan ta mafiyanci, akwai abubuwa da yawa yanzu, musamman tun da harkokin siyasa sun taho. Akwai irin wannan abubuwan da suke faruwa duk lokacin da kakan zaɓe ta kunno. Jama'a, sai kun yi taka tsantsan da 'ya'yanku ƙanana, sai kun yi taka tsantsan ƙwarai da gaske domin sanya ido da lura ƙwarai da gaske akan ƙananan 'ya'yanku, domin kiyayewa lafiyarsu da rayukansu da kuma safety ɗinsu. Jama'a, Allah Ubangiji ya samu dace, amin.